Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu, shari na mutum da aljan.
Koma baya, domin dai taron nan namu ne, muka ba su dama, kusan iyaye ne a tattare da mu, kuma jagororinmu ne, ba gaba ɗaya ba. So daga ƙaramar hukumar Fagge akwai Alhaji Abu Ibrahim, sakatare gado a kansilin, ya zo wannan guri, muna masa barka da zuwa. Akwai wani rufin Malam Uba Musa, ciyaman Kwankwasiya Fagge Local Government, shi ma yana da guri, muna masa barka da zuwa. Akwai tsohon ɗan takarar tsohon kansilan ƙaramar hukumar Dala, kuma tsohon sifika na ƙaramar hukumar Dala, kuma mataimakin ciyaman forum na jihar Kano, kuma yana cikin jagororin tsofaffin 'yan Kwankwasiya na amana, shine ciyaman sifika na Dala, shi ma ya ƙara so wannan wuri, muna masa barka da zuwa. So Allah ya saka da alkhairi. Duka godiya tabbata ga shugaban mu Adam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A matsayina na wakili na sakatare na wannan forum mai albarka, sunana Muktar Umar daga mazaɓar Rijiyar Zaki, ƙaramar hukumar Ungogo. Kuma cikin hukuncin Allah za mu fara taro yanzu ba tare da bata lokaci ba, saboda iyaye za su iya wakiltar dukkan wanda bai ƙarasa wannan guri ba, kuma insha Allah su kaɗai sun ishe mu wakilci, domin masulun wannan taro dama shine domin ƙara jaddada goyon bayan da murna da farin ciki na cikar haihuwar jagoran abin koyin mu, abin alfarinmu, Distinguished Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, murnar cika shekara 64 mai albarka, wanda wannan shekara 64 da ya yi cike take da tarihin da abu ɗaya in ka iya riska ka yi shi a cikin al'umma, abin ayaba maka ne, kuma a iya fahimta ta kayi nasara a cikin shugabancinka. So ba tare da bata lokaci ba, za mu fara wannan taro mai albarka, inda za mu buɗe taro da addu'a. Za mu kira Honorable Usman Muhammad Haske da ƙaramar hukumar Tarauni, mazaɓar Babban Giji, zai buɗe mana taro da addu'a. Honorable, bismillah.
Ya Allah, muna roƙonka wannan taro, Allah ka sa mu fara a sa'a, kammala a sa'a. Yadda muka hada wannan guri lafiya, Allah ka bai da kowa gidansa lafiya. Ya Allah, jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ragowar jagororinmu da mu kanmu da al'ummar jihar Kano da musulmai na duniya baki ɗaya, Allah ka ƙara mana lafiya. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ka ba wa jagoranmu lafiya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tafiya ta mu ta masu daraja, Allah Ubangiji ka ƙara mata daraja, Allah ka ƙara mata magoya baya, Allah ka ƙara mana riƙon amana, Allah ka daɗa haskaka ta a faɗin duniya baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka a wannan jiha tamu akwai zaɓe da ake shirin yi ranar 16 ga watan 1 a wannan jiha na Local Government. Allah, muna roƙonka wannan jam'iyyar tamu ta PDP, Allah, inda ka ba mu nasara a zaɓe da ya gabata na 2019, jam'iyyar PDP ta nasara a jihar Kano, to Allah ka dinka mana wannan nasara da zaɓuka da za a yi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu nasara, Allah ka danka mana nasara. Allah, kai ne mai iya, kai ne mai ƙarfi. Allah, babu wani mai dabara, babu wanda ya isa sai kai. Allah, mun yi tawassuli da kyawawan sunayenka, Allah Ubangiji ka tsaya mana ka kawo mana nasara. Ya Allah, akwai wasu a jihar nan suna maganar zaɓen nan da za a yi, ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ko a mutu ko a rai, ko yadda suka yi a gama. To ya Allah, ka kwantar da fitina, ka kuma tsire wanda ya tashe ta. Allah, muna roƙonka, Allah ga ka ga su. Allah, muna roƙonka Dukkan wanda zai taso da fitina, Allah Ubangiji, ga ka gashi nan, kai mana maganin sa. Allah, yadda ka kawo mana ƙarshen Fir'auna a duniya, Allah, dukkan wanda zai musguna musulunci da musulmai, Allah, ga ka gashi nan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله لا شريك لك، يا الله لا شريك لك، يا الله لا شريك لك، يا رب يا رب يا رب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
Eh, Najeriya! Kano fa! Kano fa! To Allah ya ba mu sa'a. Ina yi wa manyan bakinmu da suka halarci wannan taro namu mai albarka barka da zuwa, da fatan sun zo lafiya. Ubangiji, yadda suka zo wannan guri, Allah ya sa su koma lafiya. Ba su ma, har yan uwan kansiloli da suka zo daga ƙananan hukumomi, duk wanda ya zo, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Assalamu alaikum. PDP.
Taro zai tafi zuwa ajanda ta uku, shine makasudin abin da ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, inda za mu saurari jawabi daga bakin jagora kuma ciyaman na wannan forum, wanda a ƙarƙashin jagorancinsa da ƙoƙarinsa da ƙwazonsa muka samu wannan nasarar, shine Honorable Sa'id Boda.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena na wannan jiha mai albarka, jihar Kano, iyayen wannan tsari na tsagin Kwankwasiya ƙarƙashin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar Najeriya da izinin Allah. ‘Yan uwana waɗanda muka yi takara da su a 2018 a ƙarƙashin jagorancin Umar Haruna Doguwa a jam'iyyar RAPC, mune muku fatan alkhairi da fatan kowa ya zo lafiya. Ya kamata a ce sai wannan da na yi a gare ku na yi taken jam'iyya, amma haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora na yi muku sallama shine na fara saukewa a tattare da ni da ku gaba gida. PDP! PDP! Power! Power! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Najeriya! Najeriya! Kano! Kano! Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimaki Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya taimaki 'yan Kwankwasiya na duniya da baki ɗaya. Allah ya ƙarfafa wannan tsari namu. A takaicen takaitawa, wannan zama namu mai albarka wanda mun yi shi ne 44 local government, mun yi shi ne don mu ƙara haɗa zumuncin juna, amma yau zama muka yi don mu taya oga murna ta shekara 64 masu albarka, ba shekara 70 marasa albarka. Kun san akwai shekara 70 da ɗoriya wanda ba su da albarka. Ga su nan muna kallo a jihar Kano, muna kallo a Najeriya. Domin shekara 64 masu albarka wanda al'umma suke amfana, suke ci gaba da amfana. Kuma mutumin daji ma ya yadda shekara 64 ta jagoranmu, shekara 64 masu albarka ce ko masu amfani.
Domin wa Allah godiya da ya ba mu jagora mai dogon tunani, mai dogon haske, wanda Allah ya buɗe ƙirjinsa ya ba shi tunani mai kyau, wanda duk mabiyin jagora ba za ka same shi a cewa yana cikin ƙasƙantattu ba, sai dai a cikin masu daraja. Domin yawan Allah godiya, domin Allah shi ne abin da ya kamata a godewa. Idan ka gode masa sai ya ƙara ma. To Allah subhanahu wa ta'ala, muna godewa bisa ni'imar da kai mana, ka ba mu jagora irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan da ta haka 'yan siyasar Najeriya suke irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da a Najeriya sai mu ce to ina jin ba dan kudura ta Ubangiji ba, sai mu ce babu sauran talakawa a Najeriya. To shi Ubangiji ya yi daman za a samu talaka, za a samu mai kuɗi, za a samu ma'aikaci, za a samu lebura. To wannan kudura ce ta Ubangiji. To amma tsarin da oga yake sa jama'a, ba na tunanin yanzu a Najeriya an taɓa samun wani wanda ya taɓa yin gwamna ko wanda yake cikin tsari na siyasa ya taimaki ɗan siyasa, ya taimaki ma wanda ba siyasa yake ba, ya taimaki mata, ya taimaki yara, ya taimaki maza, ya taimaki ƙanana da manya. Domin a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu jagora irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan tsayawa tamu, ina so in tuna wa 'yan uwana na sassan local government da suka zo wannan guri mai albarka. Mun zo ne don mu ƙara haɗa kawunan junanmu, kuma da kyakkyawan zato na cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagora, adalin jagora. Kada ku manta a baya irin shugabancin da ya yi a sassan local government gabaki ɗaya, ya ce ku koma local government, duk wanda aka ce shi ne ciyaman party na ward ɗinsa a wancan lokaci wanda ya riƙe RAPC, ya ce to a maida masa da kujerarsa ya zama shi ne ciyaman party na wannan mazaɓa. Jagora ya cika mai dogon tunani, kuma jagora ya cika mai riƙe amana, kuma jagora ya kamata a riƙe masa, a jinjina masa bisa irin abubuwan ne. To wannan tsari mun tsaya da ku ne don mu ƙara jaddada wa junanmu goyon baya na cewa ne kowanne ɗaya daga cikin ya koma mazaɓarsa, ya je ya ci gaba da motsa tsarin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsarin Kwankwasiya ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Don me? Sai ka motsa jam'iyya a mazaɓarka tun daga chapter har kan mazaɓa. Abin da ya haifar da chapter shi ya haifar da mazaɓa, shi mazaɓa kuma ta haifar da local government, local government kuma ta haifar da state, state kuma ta haifar da national. To wannan tsari, ɗan siyasa na ƙasa shi ya fi kowa shan wahala, kuma shi ya fi kowa ƙoƙarin ya za a yi jawo jama'a. To saboda haka muke kira ga 'yan uwan 'yan takarkaru wanda suka yi 2018, mun kira ku ne don mu tuna muku cewa aikin oga ba ya yi gaba, ba wai a jihar Kano ba, ba wai a Kaduna ba, a Katsina ba, a Jigawa ba. Kuna kallon dai aikin da ya a Edo, kuna kallon aikin da ya a Wando, wanda kowanne mu ya sani idan ba dan oga ya je waɗannan wuraren ba, ba za a firgita mutanen nan ba, don ba wanda suke tsoro, ba wanda ko Allah ba sa tsoro kamar suke tsoron oga. Domin inda suna tsoron Allah, da ba zo sun mana ta'addanci a Kano ba, da ba su je Kogi sun yi ta'addanci ba, da ba su je Osun sun yi ta'addanci ba, da ba su je Bayelsa sun je sun yi ta'addanci ba. To yanzu duk da suna tsoron oga, kaga ai mun yi nasara a kujera ɗaya a wuri ɗaya, kuma can ma mun yi nasara a wanda. To ba abin da za mu yi wa Allah godiya, ba abin da za mu yi Allah sai godiya. Wannan ta sa muka ce dukkanin ɗan takarkaru mu je mu dage da addu'a akan mu taimaki Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da masu dafa masa akan wannan tsari, akan Allah ya ƙarfi zukatansu, Allah ya maganin magabtansu, Allah ya rusa maƙiyansu. Ba dan kuma ba, ita addu'a ita ce takobin mumini, addu'a wa saiful mu'min. Ko da yaushe idan kana addu'a ba za ka ka tabe ba. To shi yasa Jagora ya mori addu'a, ya mori masu masa addu'a. Iri irin mu talakawa, masoya, mabiya, mune wa jagora addu'a, Allah ya ƙarfafa zuciyarsa, Allah ya taimake shi da shi da waziransa dukkan su, Allah ya ƙarfafa musu gwiwarsu. Mu ma na ƙasa ƙasa, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon yin aiki tsakani da Allah don mu taimaki wannan tsari. Kuma wannan tsayuwa da muka yi a gaban mun tsaya ne don mu ƙara gaya muku, tsayuwar ba ta ƙare ba. In Allah ya yarda, a wannan zama za mu miƙa kyauta ta musamman domin me a miƙa wa oga na cewa 'yan takarkaru ƙarƙashin jam'iyyar RAPC 2018 sun masa award na cewa ya cika shekara 64 masu albarka. Amma da haka ba za ta yi ba sai kun taimaki oga akan Allah ya ci gaba da bashi nasara, sai kun taimaki mabiyansa akan Allah ya ƙarfi zukatansa akan Allah ya ba su nasara akan abin da aka ba da kuma ba. Tafiya Kwankwasiya ta fi kowace tafiya tsari, tafiya ce mai ma'ana, tafiya ce mai manufa, tafiya ce in ka bi ta, in Allah ya yarda ba za ka tafi ba, kuma ba za ka ɗan Kwankwasiya ana jagaliyanci ba, ba za ka ɗan Kwankwasiya a ƙazance ba. In suka yi cikin mu sha'awar mu, in sun koma gefe sha'awar mu. Kaga mun yi wa Allah godiya, yana ɗaya daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Kuma ina so in sanar da 'yan uwana na sassan local government, wannan tsari ba mu kafa shi ba dan wata manufa sai don mu taimaki kanmu da kanmu. Don ba za ka zo ba ka koma mazaɓarka ba a motsa ka ba, ba ka motsa ba, kuma ka ce kana cikin tsari. Sai ka motsa, an motsa, sannan ka zo a motsa da kai a taimaki tafiyar Kwankwasiya lungu da sako, birni da ƙauye. Wannan ta sa muka ɗauko ɗan doguwa ya zo nan, muka ɗauko mutumin rogo ya zo nan, mun ɗauko na Kabo ya zo nan, mun ɗauko na Tudun Wada, ko ina da ko ina, kun ci Tsanyawa, duk suna nan gurin. Saboda haka wannan tsari namu tsari ne mai adalci. Kyakkyawan zaton da muke yi, in kowa ya koma gida ya yi addu'a, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan tsari, muna kyakkyawan zaton cewa in Allah ya yarda, oga zai ce da ciyamominsu. Kuma ina son sanar da yan uwana abin alkhairi da oga ya ƙare kwanan nan, kowannen ku ya sani, kamar gidan rediyo da ya buɗe, Nasara Amanar Talakawa. Wannan ta sa da izinin Allah in mun tayi daga nan za mu je mu musu murna na buɗe wannan gida, wanda ma bai san gidan ba yau zai je ga gidan insha Allah. Da fatan ‘yan uwana, abinda ne daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne ya kuskure a ciki ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana gabaki ɗaya, ya ji kan iyayenmu, ‘yan uwanmu da suka riga mu gida na gaskiya, Allah ya gafarta musu. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya albarkaci rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu gabaki ɗaya akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. PDP power, power! Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana Najeriya, Najeriya, Kano, Kano! Allah ya taimake mu, ya taimake wannan tsari. Jama'a, fata alkhairi gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai girma ciyaman, muna godiya ƙwarai da gaske. Ba tare da bata lokaci ba, ciyaman, kana cikin gabatar da jawabi, akwai babban bako Alhaji Abdulrahman Mai Kadama, ciyaman a kasa a tsare a raka a jira na ƙasa reshen jihar Kano, Wanda shi ma zo wannan guri, muna masa barka da zuwa. Saboda yanayi na lokaci, mun tara iyayenmu a guri, za mu saurari jawabai a taƙaice na wakilai na zone guda uku.
So kaga wannan biyayya ta yi rana. Mai girma Umar Haruna Doguwa, ina muku albishir kuma biyayyar ku da duk wanda ya tsaya akan wannan tsarin na Kwankwasiya, in Allah ya da wannan biyayyar ba za ta faɗi banza ba. Ba wai ya ba ku 100% guarantee ba ne, amma dai majority in Allah ya da za a samu wannan cikin, kuma in Allah da Allah zai ba mu nasara a bisa zaɓuɓɓukan da muka sa a gaba. Da ƙarshe ne mana fatan alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
PDP! Dakta, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, sanin kowa ne local government ɗin nan guda takwas ba don sun fi kowa ba, saboda da goyon bayansu da shawarorinsu muka yi wannan nasarar da muka zo nan wuraren baki ɗaya. Sanin forum ne, kowace local government mun gayyaci jagororinta a wannan fili mai albarka, kuma alhamdulillah sun samu dama sun amsa wannan takarda tamu mai albarka. Sai dai kafin mu ba su dama, at least ko da minti 1 ko 2, wanda yake da wani abu da zai ce, akwai 'yan takarar ciyamomi a nan gurin da ciyamomin jam'iyya, wanda idan da abin da za tambihin da za su yi mana, za mu ba su dama kafin mu dawo mu ba da award ga oga, kuma mu rufe taro da addu'a. Sai ga sanarwa ta same mu, akwai ciyaman na Dawakin Tofa Local Government, kidnappers sun sace shi ranar Alhamis akan hanyarsa ta komawa Dutse, amma sakamakon addu'o'i da ake ta yi, saƙon addu'o'i da ake ta yi, cikin hukuncin Allah sun sake shi, kuma yana nan cikin koshin lafiya, ya dawo gidansa, kuma wannan taron ma ya so ya zo. Don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, jagororinmu da muka gayyata, kafin mu miƙa taro ga ubanmu Barista Maliki Kuliya, idan da abin da za ku faɗa mana, musamman ciyamomi, ga barista ma a zaune, musamman ciyamomi da ciyaman fati, so wannan dama tafiyar ku ne kashin bayanta, amma da Allah kafin nan za mu ba barista dama domin shi ma mu ji abin da zai ce mana a wannan majalisi mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ga Ubangiji mahalicci madaukakin sarki, yabo ya tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mutane masu daraja, sunana Alhaji Abu Ibrahim Fage. PDP Power! Power! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Ina matasa? Taron da matasa ne, jagora Madugu yakan ce duk inda muka je mu tambayi mutanensa. Jama'a, mu gode wa Allah. Wallahi, wallahi, mu gode wa Allah. Duk wanda yake wajen nan da wanda ma bai zo ba, wanda yake kan mana daraja, ka ƙara mana ɗaukaka, ka Ƙara mana lafiya, ka ƙara mana arziki. Mu ko yanzu kasuwa ta tashi, ɗan koli ya ci riba. Duk wanda ya ga ɗan Kwankwasiyya a duk inda yake, walau Kano ko wajen Kano, wallahi ya san cewar yana cikin nutsuwa, yana cikin hankali, yana cikin wato cikin cikakkiyar daraja. Allah mu gode ma. Wannan tsari, ina tabbatar muku, a ƙasar Najeriya a yau, a yau Najeriya ta yau, ba mu san gobe ba, wallahi wallahi babu tsarin da ya fi tsari na Kwankwasiyya. Wace jam'iyya ne, duk girman jam'iyyar, hatta ta mu PDP nan, ina tabbatar muku duk wanda ya sauka da kan wannan layin, to sunan shi sore. Shugabanmu, jagoran shugaban ƙasa goban Allah ya yi. A wajen Allah muke nema, kuma shi zai mana. Shekararsa 64 masu albarka. Allah ya kara masa lafiya. Duk wanda ya san Kwankwaso tun yana saurayinsa ya san cewar mutum ne da tsatse, mutum ne wanda bature yake cewa mai focus, mutum ne wanda yake cewa ya san inda za shi, daga inda yake, ya san kuma abin da yake nema. Shugabanmu mutum ne wanda yake cewar al'umma ne suke kirjinsa, jama'a ne suke kirjinsa. Ya yi tarihi a Kano, shi yasa yake zuciyar mutanen Kano. An yi abubuwa wanda ba a taɓa yin su ba a Kano, Allah ya ba shi iko ya yi. Allah mun gode ma. Muna kyautata zaton cewar waɗannan alkhairai nasa sai sun ci gaba, sun ci gaba, sun ci gaba da tabbata. A tunaninmu, lokacin da muka bar gwamnati 2015,
Suke bin mataki na shari'a sai sun ga wannan tsari na mai nasara, shine mai girma Barista Maliki Kuliya, ɗan amana, jajirtacce, wanda ya fito daga cikin babban gida. Shi yasa da wannan ƙura ta to ta turnike, suka ce suna nan a tsarin amana, kuma ba su bar wannan jagora ba, har yanzu suna tare da shi, har gobe suna tare da shi. Ga kuma mai girma Walfaya, wanda ya faɗa su takwas da suka rage a cikin tsarin shugabanci da wannan rigima ta taho, shi ma ga shi muna nan tare da shi. Mai girma jagora na Fage ga baki ɗaya, shi ma ga shi yana wannan waje. Masu girma 'yan takarkarinmu na ciyamomi waɗanda su ma ga su suna nan, da mai girma tsohon lida na Gwale, ɗan amana wanda aka gwagwarmaya. Kun san matsayin Gwale, akwai fitilaye sosai a cikinta, to haka suka yi ta yi fitilaye kuma ba su yi nasara ba. Sauran 'yan uwana 'yan takarkarin kansiloli wanda suka taho daga nesa da kusa, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam.
Na tsaya ne nan a gaban ku a madadin forum namu na 44 local government na kansiloli 'yan amana, kimanin mu 124, wanda muna kan mulki ne wannan rigima ta faru. Muka tsaya aka jajirce, muka ce ba za mu bi wancan tsari na marmashe ba, ba za mu bi wancan tsari na gangan ba. Mun tsaya akan wannan tsari na amana domin wannan jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mana rana, kuma gadon bayansa muka taka muka zama abin da muka zama. Don haka kai mai malolo, ba za mu bi ka ba kai mana wata rana ba. Da mu da kai duka, wannan jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ya yi mana rana, shi ne daraktan mu general gabaki ɗaya. Babu wanda ya tsaya ya ci zaɓe da farin jininsa, da farin jinin wannan jagora muka tsaya, da mu da kai muka ci zaɓe. Don haka na tsaya ne a nan wakilcin waɗannan kansiloli namu 'yan amana wanda muka biyo wannan tafiya.
Buda buda.
PDP! PDP! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Amana! Jajirtaccen jagora! Najeriya! Najeriya! Kano ba! Kano ba! Kano ba! Allah ba mu sa'a. Manya-manyan baki, musamman musamman yayanmu Alhaji Abu Ibrahim Fage da sauran manya-manyan baki da suke nan wajen, ina musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lokacin da Alhaji Abu Ibrahim Fage ya tashi, yawa daga cikin ku na ga alama ba ku san shi ba. Wannan bawan Allah da kuke gani, kusan shekara 30 da ta wuce kwamishina ne, kwamishinan ma na kuɗi a jihar Kano. Kuka ga cewa har yanzu ya tsaya a wannan harkar, gashi har yanzu da ƙwarin sa, ga gani sai ka ce sa'an mu ne, amma ya girme mu nesa ba kusa ba. To, shugaban taron nan ya riga ya gaya mana makasudin yin kiran wannan taro na kansulolinmu 484. Farko ya gaya mana cewa wannan taro saboda ƙara gode wa Allah kuma a ce jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso cika shekara 64 masu albarka. Don muna ƙara gode wa Allah. Na biyu, ya ce akwai buƙatar ƙara haɗuwa saboda ku ƙara ƙulla zumunci tsakaninku da sauran 'yan Kwankwasiya. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. A garin nan muna faɗa cewa idan ba ka da dangi, to shiga Kwankwasiya. Yau yau ɗin nan duk inda ka shiga, in aka ce yau ana ɗaurin aure na ɗan Kwankwasiya, to ka je za ka ga 'yan Kwankwasiya masu daraja, masu albarka, saboda jagoranmu ya tarbiyyantar da mu a wurin haɗin kai da jajircewa da kuma girmama juna. Muna gode wa Allah da ya ba mu akan wannan tsari. Muna gode muku kuma ƙwarai da gaske da kuka tsaya a wannan tsari. Wannan tsari na Kwankwasiya, kamar yadda kullum muke faɗa, in aka je taro, mu ɗin nan da kuke kallon mu da mu da yayanmu Alhaji Abu Ibrahim Fage da muke zaune high table, ba mu ba ne Kwankwasiya. Ku ɗin nan ku ne Kwankwasiya. Wannan ya ƙara tabbata. Wani daga cikin jagorori da suka yi mana bara'a, suka tafi suka bar tsarinmu na Kwankwasiya, yau ga su nan sun zama abin takaici, abin tausayi. Mutumin da ya riƙe manya-manyan mukamai wanda ko ina ya shiga, ba a Kano ba, a ƙasar nan ana ba shi muhimmanci, yau ya zo an ba shi wani abu wanda bai wuce ɗan aike ba. To wannan kullum muna ƙara gode wa Allah da kuka tsaya a wannan tsari. Tsarinmu na Kwankwasiya, kamar da ake faɗa, tsari ne na bin jagoranci. Daga lokacin da jagoranmu ya yi magana gaba ɗaya, sami'na wa ɗana. Haka mu ma kuma 'yan ƙanana ƙananan da muke ƙasa, in muka bayar sai ku yaƙuri ku karɓa. Tsarin Kwankwasiya shi ne muna tabbatar muku da cewa banda biyayya da kuke yi, to kuma akwai haƙƙi akan kuma jagorori. Duk mutumin da ya tsaya a wannan tsari kuma ya biyayya ga wannan tsari, ya yi haƙuri a wannan tsari da akwai da babu, to yana bin wannan tsarin bashi. Mutanen da suka jajirce suka bin gwamnati, suka haƙura, wayansu da mukamai, wayansu ba mukamai, suka zauna a wannan tsari, hakika suna bin wannan tsarin bashi. Amma ga yadda duk Allah ya kawo dama, akwai haƙƙin su ma a biya su wannan bashi.
Da kuka tsaya a kan wannan tsari, dole ne ku ci gaba da jajircewa, ku ci gaba kuma da haƙuri. Kamar yadda aka faɗa a baya, yau da mu ne aka ce muke mulki, aka ce wannan tsinanne corona ta zo, shi kenan sai a ce dama mu ba musulmi ba ne, an saba kiran mu dama arna, ya ce wai PDP ne cross. Shi kenan sai a ce mun hana a yi sallar Juma'a, mun hana a yi sallar Idi, mun hana a yi tahajjud, mun hana a yi itikafi. Kaga da su suka samu, kaga sai ka shi ke ne shiru. To ba laifi, yau da Allah, kamar da muka yi zaɓe aka ƙwace, muna alfahari da cewa ƙarfin da muke da shi yau ya fi na lokacin da muke zaɓe. Don haka kullum da kuke gani tafiyar mu ƙara daraja take, ƙara kima muke yi, ƙara farin jini muke yi. Yanzu a garin nan, a jihar nan, akwai yara matasa wanda muke kira 'yan Abba Gida Gida, wanda suke yan gujir-gujir ɗin yara ne, ga su sun taso kamar duk inda suke. Su ban san Kwankwaso ba, masu Abba suka shiga. Su ba abin da ya dame su. To dama haka ya kamata ana tafiya. Kullum muna gaya wa jagoranmu wahala ce masa yawa ya ta ƙasar baki ɗaya, saboda haka ya je ya tafi sama, mu ya ƙyale mu a ƙasa ɗin nan mu riƙe masa sauƙi. Abubuwan da yake na ƙasa ne baki ɗaya, saboda haka ya kamata ku tausaya masa. Wannan jiha ta mu ita ce cibiyar siyasarsa. Ya yi abubuwa na alheri, ya yi shuka ta kirki. Da haka ba abin da za mu saka masa illa mu rage masa wahala. Wahalar shi ne mu ƙyale shi a Abuja da sauran ƙasa ga baki ɗaya. Mu kuma da muke nan mu zauna da mu da ku ga baki ɗaya, mu ƙara ɗinke abin da yake tsakaninmu, domin mu tabbatar cewa ko yau aka zo aka zuba zaɓe, za mu samu ƙuri'a wacce ta wacce muka samu a baya. Ana cewa za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a watan Janairu. Na ji gwamnati ta fidda kuɗi biliyan 2 da miliyan 300. Idan ka raba wannan kuɗi biliyan 2 da miliyan 300 a cikin wasu 44, kusan kowace wanda aka ce mata wurin miliyan 50 kenan. To ban shina ba ko an mai da ita dala nawa kenan? Domin mun san abin da yake faruwa a Kano yanzu, harkar da ake ci ne ta dala. Mu Allah ya taimake mu, shugabannin mu ba su wannan abun kunyar ba. Wannan abun kunya da aka yi, sai dai mu ce Allah ya tsayar a nan, domin abubuwa ne aka yi na rashin jin daɗi wanda duk gaba ɗayan mu nan, duk inda aka shiga a ƙasar nan sai an tambaye ka maganar dala. To Allah ya shina wannan kuɗi da aka ce za a fitar, za mu zuba ido mu gani, biliyan 2 da miliyan 300, za mu gani nawa za a saki, nawa ne kuma ba za a saki ba. Za mu sa mutanen mu a Wafa su duba su ga su waye suka zo neman canjin dala, domin mun san cewa aka fita wa'annan kuɗi biliyan 2 da miliyan 300, to wani za su kare kuɗin su a Wafa. Muna kira ga Malam Ibrahim Fage, dama Wafa a wajen ku take, sai ku saka mana mutane su kula. Ku ga duk wanda ya zo canji a wannan zamani, mun san kuɗin daga inda suke, ko mun san inda za su koma. To jama'a, saboda ƙwarewar lokaci, a maimakon jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, muna gode wannan ƙungiya, kuma muna fatan Allah ya nuna mana wayansu shekaru masu yawa na jagoran mu, Allah ya ƙara masa yawan rai da lafiya. Mu kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu a matsayinmu na magoya bayansa, Allah kuma ya ba mu sa'a to al'amuran da muka sa a gaba. Zaɓe za mu shiga insha Allah, ba za mu fasa ba, kamar yadda Gandu yake faɗa, dama ba mu fara don mu daina ba. Don Allah yadda za mu shiga wannan zaɓe, kuma za mu tsaya kamar yadda aka saba, mu jajirce a mazaɓunmu, a akwatunan.
Ƙarshen da ke so da ja hankalinmu shi ne, a matsayinmu na shugabanni a matakan ƙasa na ward, ko da yaushe ƙananan yara da suke tasowa ya kamata mu ja su a jikinmu, mu tabbatar da cewa sun je sun yi rijista ta zaɓe, domin a wannan lokaci da za mu shiga zaɓe na 2023 ɗin nan, za mu zo mu ce da yadda Allah wani da za mu bai wa jagoran da zama da cewa wani ne wanda za su zama abin mamaki, domin duk yaran da suka taso yara ne wanda suka amfana da abubuwa da aka yi na ba su ilimi kyauta, na ci da su, na ba su uniform. Na haka ya kamata ya amfani da wannan dama a ja su a jiki, a yi musu jagoranci na su je su yi rijista ta zaɓe. Wannan nake ƙara gode muku, nake tabbatar muku da cewa jagora zai karɓi wannan abu da zan karɓa a maimakonsa. Wannan gode muku. PDP, PDP, power, power, Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana, jagorancin Najeriya.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai gaba dai mu je zaki dan Musa. Motsin kama dubu fagen tafiya kai nisa. Bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.